Riga da kuma tsarkin wa wajen da za ka yi sallah. Akwai guraren da ba a sallah, dole sai an lura da wannan guraren. Kamar na taba kawo nan, ba a sallah a makabarta, sai ina kwata, an san kwata ai, ba a sallah a wajen. Cikin ba wai yana nufin wai a wajen da ake harkan dabbobin ba a sallah a wajen, da wajen da raƙumi ke harkarsa, inda raƙumi ke kwana ba a sallah a wajen. Da ina kuma na huɗu, da bayi, ba a sallah a bayi. Sai na biyar, wanne ne na faɗa na farko? To na biyar, ba a sallah a bola. Bola. Bola ba, an gane? Yawa, ba a sallah a wajen. Kaga na farko makabarta, na biyu kwata, na uku inda raƙumi ke harkoki ake kwana, na huɗu bayi, na biyar bola. Wayannan gurin ne ba a sallah a wajen. In kai sallah a nan Allah ba zai karɓa ba.
Kaga kuma kamar irin wuraren da ake sayar giya nan fa, wurin da suke irin wasu suna tsayawa wurin
Ya me kai mutum yi wajen giya sallah kuma? Oke, ana cika har wajen?
Irin ranar Juma'a ana cika har waje. Wasu ma za a ga bakin daidai gota a wurin ba sallaya ba, kamar ga mutum da ya zo bari ne buga.
To yanzu kun kirkiro mana wani hukunci na daban.
Ba nan ko ba nan ba, ana magana masallaci. A nan wurin giya.
Shi giya najasa ne?
A wani su tsaya can.
Eh? Giya najasa ne?
Wannan ne ga wani masallaci.
Eh? Ya aka ya zama najasa? Giya najasa ne? Akwai malaman da sun ce ba najasa ba ne. Sha ne aka hana, amma wai dan ya taɓa jikinka ba a maganar najasa ana. Ba najasa ba ne. Amma dai bai kamata ba mutum ya je yawa ya sallah a wajen. In dai da dama dai akwai hali a yi sallah a wani guri, idan kuma ba hali ya kai har an matsa wajen, to shikenan.
Masallaci bai cika ba.
Ai za ka ga mutane, ni na san dai yana da wahala a ce an rasa guri har ya kai ka wajen da ake sayar da giya.
Ai gaggawa ke kawo.
To duk wani to
An riga an tada sallah ko kuma ana shirin, in suka zo suna nan sauran kawai sai su shimfiɗa a wurin.
To abin da nake so ku fahimta, mutane da dama musamman ranar Juma'a ana buga hauka a Abuja. Yanzu idan ka je nan unguwanmu ta unguwa Hausawa, in ka zo in ka ga ana sallan Juma'a, in ka ga jama'a sai ka tausaya musu saboda jahilci. Za ka ga wani ma a saman mashin ɗin shi yake, wani yana saman benci, wani yana ƙofar gidan shi, wai duk sallan Juma'a ake bi ba. Wani yana ƙofar shagon shi, nan mutane biyu na nan wajen, can ga wani mutum ɗaya can, wai duk sallan Juma'a ake bi. Wasu kuma sun zo sun samu wani ɗan cikin gini, ɗan falo haka, nan ma sun zo sun haɗa sahunsu. Haka ake bin sallan Juma'a. To a ka'ida duk wa'innan ba su da sallah, saboda ai sahu bai zo wajen ba. Ka'ida za a fara an san sallan ka ne lokacin da sahu ya zo wajen. Duk inda sahu yake, daga inda sahu ya fara daga nan za ku ta tahowa har ya zo inda kuke tunani. Amma idan wani gusul, wanda ya sallah nan, wanda ya sallah can, kuma ga waje, ai ba tsari. Yana cikin hukuncin sallah a bayan sahu, kamar yanzu da ana sallah a nan wajen, in ba wani lalura kake da shi ba, kuma sai wani ya zo, ka san wasu yadda suke addinin su na ganin dama ne. Wani idan ya zo ya yi tsammanin wai addinin nan kawai wai in ka zo sallah wai ka yadda kake ka ga dama. Bayan annabi ya ce sallu me kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka na yi. Wani in zo kawai ga guri bai cika ba, in ya tashi kawai sai je cin zabo waje tsaya. Ba wai lalura yake da shi na tsaya a wajen ba, haka kawai zai je tsaya a wajen. Kawai shi ya ga wajen ya mishi, inda ya mishi ne yake ganin dama ya je tsaya. Sannan ka zo za a ga bankaura kala kala, madadin idan an zo haɗa sahu sai ga mutane hatta sahu wannan ma ba san, ba a gama sanin hukunce hukuncen shi ba. Madadin a faro daga dama sai ga wasu daga hagu za su faru. Haka za a yi sallah. To in ba wai ana yi ana karanta da ba, sai ga wallahi yanzu kana ganin kamar ilimi ya yawaita, wallahi jahilci ne ya yawaita. Hanyoyin ilimin sun yawaita amma jahilci kuma yawa ya yawaita. So da yadda mutane suke ba a san addini ba yanzu, wallahi ba a san addini ba yanzu. Sannan mutane ba su shirya ba su sanwa ba, su san addinin ba. To yana daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To wannan gurin da na ambata su ne ba a wato ainihin sallah. To dole inda kuma za a yi sallah ya zama tsarkakakken waje ne, a tsarkake wajen sannan a yi sallah.
Sannan wasitrul aura, daga cikin sharaɗin sallah na biyu na nawa al-badani wal thawbi wal makan, na huɗu shine a mutum ya sace al'auransa. Idan za ka yi sallah ka tabbata ka kulle al'auranka baki ɗaya. Wastiqbalul qibla, da kuma fuskantar alqibla yana daga cikin sharaɗin sallah. An fahimta? Shi kuma wannan sace ce al'aura, kamar yadda na sha faɗa, ita shi namiji al'auransa yana kamawa daga cibiya zuwa gwiwa, shine al'auran namiji. Idan da mutum zai zo ya sallah gwiwansa a waje, bai da sallah. Na taɓa zuwa wani masallaci, zan je yin sallan ko azhar ne ko la'asar, sai na ga wanda yake jan sallan da guntun jallabiya, kuma alamun wandan da ya sa iya cinye ne, ga gwiwan shi kana gani a waje. Sai na yi riba su kawai, sai na juya. Akan me zan je in ba da sallah na ga wanda bai san darajanta ba? Amma da amana sallah ta kai ne zaka jagoranta a yi sama da sallah na, ka samu matsala. To idan aka duba wannan, dole sai an sace ta al'aura. Mace kuma duk jikinta al'aura ne, banda fuskanta dawa da tafukan hannayenta. Yanzu da mace za ta yi sallah shara ɓanta a waje, ba ta da sallah. Ta yi sallah nan dantsanta a waje, ba ta da sallah. Da za ta yi sallah ta sa hijabi shara-shara ana ganin jikinta, shi ma ba ta da sallah. Kaga kenan sai an kiyaye. Da yawa mata ba su iya sallah ba. Allah ku riƙa koya matan ku sallah a gida. Wasu abubuwan sai kana tare da su ne za ka gane cewa ana tafka jahilci. So da dama musamman na sha magana kan abin da ya shafi sallah, na abin da ya shafi jiyar da mace za ta yi da kanta a sallan magariba, isha, asuba. An ce ki jiyar da kanki. Wasu sun ɗauka fa jiyar da kan shine wai su sirranta. Tana karantawa ita kanta ta san wallahi ba ta jin abin da take karantawa. Bai da bambanci da sallah azhar, ta sirranta. Haka suke sallan su da yawa. To a wannan matakin idan aka duba mata su wannan matakin dole su kiyaye in za su yi sallah, ta tabbatar da sa kaya mai kauri, ma'ana hijabi mai kaurin da zai rufe jikinta har zuwa ƙasan kafanta. Amma mace yanzu nan cikin gari haka ake wannan hauka. Ni fa na taɓa zuwa can Garki, na je yin wani abu, da na je kasuwan Garki, da na sai na shiga kasuwan, sai na muka sallah ya kama mu, sai muka je wani masallaci. Muna sori za mu je mu samu sallah, ashe kafin mu je ma har sun idar ma har mutane sun fara fitowa daga masallaci. A'a, sai na ga mata sun yi layi. Na ce su kuma wayannan matan dukkan su ba mai hijabi a jikinsu, matsatsin kaya ne suka sawo, daga mai guntun siket sai dan wani dan kwala a sama, sai wacce ta sawo matsatsin kaya ga sunan dai. Na ce wannan kuma daga ina suka? Aka ce daga masallaci. Na ce sallah a haka suka yi? Ce a ai akwai hijabi a masallacin an sassagala musu. Na ce to wanda ya sagala musu shine asalin lalatacce. Wato hijabi a masallaci ne yake zama halal, a waje ba halal ba ne. Wai da kin shigo ga hijabi a sagale ki saka, idan kika saka in kika yi sallan ki mai yake da sagale, wata ma an ta zo ta saka. Haka fa aka mai da addini yanzu. Wai hijabi na a sagale. Na yi mamaki, na ce inna lillahi. Kuma ga sanan muna tafiya suna sake, kowa ga tanan da irin shiganta. To me za su gaya ma Allah? Allah a masallaci kawai yake? Ba a masallaci kawai yake ba, yana nan ko ina, yana buƙatan ka ko ina, yana buƙatan tsarin sa a ko ina. To a nan mata sun faɗi wajen sutura. To dole mace ta suturce jikinta in za ta yi sallah, in tana so sallan ta ya karbu. Amma wallahi in za ki shekara 1000 kina sallah shara ba a waje, dantse a waje da sauransu, to akwai matsala. Wastiqbalul qibla, dole sharaɗin sallah dole mace ta kalli alƙibla ko namiji ya kalli alƙibla kafin ya sallah. Alƙiblan nan kuma sai ga wasu masallatan suna samun kuskure wajen gina alƙiblansu. Za ga wani masallacin kai ka san wani alƙiblan ba daidai yake ba, ya karkace, haka suke gina alƙiblansu. To irin wannan alƙibla akwai matsala, ya kamata ya zama na cewa ana samun ƙwararru wa'inda za su a gina masallaci sun san ina ne alƙibla.